Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Yunus Maulud ya aiko mana da ƙarin bayani.
Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce tawagar haɗaka ta 'yan sanda da rundunar soji sun samu nasarar hana 'yan ta'adda kai wani hari a ƙauyen Barawa da ke karamar hukumar Ɓatagarawa ta jihar Katsina, inda suka samu nasarar kwato mashina guda shida na 'yan ta'addan tare da ƙone su kurmus. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. SP Gambo ya ce 'yan ta'addar ɗauke da muggan makamai sun yi wa ƙauyen ƙawanya akan mashina, kuma suna karɓar kiran gaggawa tawagar haɗakar ta 'yan sanda da rundunar soji suka nufi ƙauyen da suka kai harin gadan-gadan tare da yin musayar wuta tsakanin su, wanda kuma hakan ta sanya babu shiri suka ruga tare da barin mashinan nasu. Har wa yau kwamishinan 'yan sandan CP Idris Dauda Dabban ya yi wa irin dabarun yaƙin da suka yi amfani da su wajen daƙile harin. CP Dabban ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Katsina da kada su gajiya wajen haɗa kai da hukumomin tsaro a ƙoƙarin su na magance ayyukan ta'addanci a faɗin jihar. Inda ya kara da cewa sun sami kiran gaggawa ne da cewa 'yan ta'addar masu yawa ɗauke da bindigu kirar AK-47 an gansu akan babura domin kai mummunan hari a ƙauyen Barawa da ke karamar hukumar Ɓatagarawan. Ya ce tawagar dai ta haɗakar 'yan sanda da soji da suka tura wurin kuma sun yi musayar wuta da 'yan bindigar tare da samun nasarar korarsu. Sai dai a lokacin da ake bincike an samu mashina guda shida waɗanda jami'an tsaron suka kwato tare da babbaka musu wuta. Haka kuma baturen 'yan sandan na Ɓatagarawa ya samu babura guda biyar da suka bari suka tafi a dajin Barawan. To wannan kenan.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi. Ina mai ƙara ba wa malam haƙuri da 'yan uwana musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya akan wannan abu da ya faru na ranar nan. So na yi audio na ba da haƙuri, amma na ga kamar bai gamsar da mutane ba. Shine na ce bara na yi bidiyo. Ina mai ƙara ba wa kowa da kowa haƙuri akan wannan kuskure da na yi. So ni ba na faɗa don na yi ɓatanci wa malam ko kuma na aibata shi ba. Allah ya ga zuciyata, amma ina mai ƙara ba wa malam haƙuri da al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan masu aibatawa da tsinuwa da zagi, ya kamata mu gane duk abin da ya samu ɗan uwanmu musulmi, bai kamata a ce ka zo kai kana musulmi a ce kai ne zaka fara aibata shi ba. Ya kamata idan za ka yi mai addu'a shiriya kai masa, domin kai ma baka san taka ƙaddarar ba. Babu wanda ya san ƙarshensa sai ya mutu tukunna, ka tabbatar ka yi ƙarshe. So ya kamata a ce mu dinga kyautata wa 'yan uwan musulmai zato. Idan ɗan uwa ya yi abu, ba wai burinka kawai kai ta ɗaga hotonsa kana tsine mai kana aibata shi ba, domin kai ma baka san naka ƙaddarar ba. So shi ƙwara shi ma ya ga tasa ƙaddarar, to wanda bai ga tasa ƙaddarar ba ai bai kamata ya zagi wanda ƙaddara ta faɗa masa ba. Sannan ina dai ƙara ba da haƙuri dai again. Malam, Allah Ubangiji ya huci zuciyarka, Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Sannan abokai da ƙawaye da 'yan uwa suna ta waya cewa an kama ni kaza kaza, wasu sun ce an mun duka, wani ma ya ce an ƙwaƙule min ido. To alhamdulillahi dai gani a gida. Yawwa, gani a gida alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya. Yawwa, ina mai ƙara ba al'umma musulmi haƙuri da duk wanda ya ga wannan bidiyo. Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Na gode, na gode.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin